Yanzu me aibin Jamila? Ka san dai ta fi Sa'ida kyau.
Sannan kuma daɗin daɗawa ga ta yarinya mai jini a jika daidai da kai.
Ya ce, Umma, kin san shi so babu ruwansa da wani kyau ko nuni.
Dukkan Jamila ba ta burge ni kuma ba na jin santa ko kaɗan a cikin raina.
Ta ce, ni dai umarni nake baka ba zaɓi ba, saboda haka.
Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Kada ku manta da danna mana subscribe.
Da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Har yanzu dai muna karanta muku littafin nan mai suna Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale, inda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Ga irin ta nan. Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar Khalid ya dinga jin wani maƙiƙin baƙin ciki a cikin ran shi. Kawu Iro ya ci gaba da watsa masa baƙar magana iya son ransa. Ta sai masa wankin babban bargo, dama haushinsa yake ji. Khalid ya rasa inda zai yi da kansa saboda baƙin ciki da takaici. Babu shakka da ya san wannan baƙin cikin zai zo ya tarar, to da ya yi zamansa a inda yake.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Kawu Iro ya ci gaba da cewa, to wannan ce magana ta da kai ta ƙarshe Khalid, na yi maka tsakani da Sa'ida. Babu kai babu ita, babu kuma maganar so. Sa'ida ta girme maka a yanzu tunda tana da aure. Sabida don haka kada na ƙara jin ka furta mata kalmar so. Gaisuwar mutunci ce a tsakaninka, ka ji ko baka ji ba? Cikin jin mugun ciwon kai ya ce, na ji kawu. Ya kalle ni da faɗin, ki tashi ki je ki kwanta ki huta, insha Allah ita ma gwaggwa gobe zan zauna da ita akan wannan matsalar. Cikin jin daɗin abin da ya yi wa Khalid ɗin na yi masa sallama na tafi zuciya ta fes, sannan na san tun da mahaifinsa ya ja masa kunne dole ya fita daga harkata.
To ko da na koma ɗakin gogo, ƙin sakar mata da fuska na yi duk wani abu da na san ya kamata na yi a ɗakin. Na fito na yi shimfiɗa ta a waje na kwanta, ita ma gogo uffan bata ce da ni ba. Ni da gogo dai ban san wanda ya fi jin haushin wani tsakanin ni da ita ba.
Ummatu kuwa ita ma da bakin ciki ta kwana, don bayan fitata daga gurin Kawu Iro kiranta ya ita ma ya ƙare mata tanadi, ya ce kuma ta jawa Khalid kunne ya shiga hankalinsa, idan kuma ya san neman fitina ya dawo da shi to sawunsa a likafa ya koma inda ya fito, baya buƙatarsa a cikin gidansa.
Ummatu ta ci kukanta ta ƙoshi ta fita daga ɗakin ba tare da ta ce masa komai ba, ɗauke da ƙudurin wani al'amari a cikin zuciyarta.
Khalid yana kwance a ɗaki ya ji duk irin cin mutuncin da kawun ke wa mahaifiyarsa. Ransa ya sake ɓaci, ya sake ƙullartar antin nasa, yana tunanin irin hukuncin da zai yanke mata. Da zazzafan zazzaɓi da ciwon kai ya kwana, don haka yana dawowa daga sallah ya shiga ɗakinsa ya kulle ƙofa ya kwanta ba tare da ya tunanin zuwa ya duba gwaggo mutuniyar tasa ba.
Cikin baccin da ya soma fusgarsa ya riƙa ji ana buga ƙofar ɗakin ana kiran sunansa. Miƙewa ya je buɗe ƙofar ɗakin.
Ummatu ce ba ta hanya ta shiga ɗakin ta mayar da ƙofar ta rufe. Gefen katifarsa ya zauna yana gaishe ta, ta amsa tana ƙoƙarin ajiye filas ɗin shayin da ke hannunta. Ta ce, Khalid, ina fatan jiya duk ka ji irin cin mutuncin da mahaifinka ya mun ko? A sanye ya ce, eh Umma na ji, ki yi haƙuri don Allah, kin san halin baba bai iya ɓacin rai ba. Girgiza kanta ta yi cikin takaici ta ce, ba haka ba ne Khalid, dama haka halin mahaifinka yake wani lokacin idan ya yi ra'ayi haka zai zauna ya ci mutunci na. Iya yanda ransa yake so akan wannan yarinyar Sa'ida babu abin da zai iya aikatawa.
Khalid ya ce, Ummatu, ki yi haƙuri. Ki saba da halin baba, idan kuma ni ne nake jawo muku saɓani insha Allahu zan koma inda na fito kamar yadda na ji yana faɗa jiya.
Ta ce, Khalid, idan kai ka cika ɗan halak ne to don Allah ka rabu da Sa'ida. Ba fa ita kaɗai ce ‘ya mace a duniya ba, shin wai me ka hango a tattare da ita kake kula fici? Kansa ya sunkuya ƙasa ta ci gaba da cewa, a matsayina na haifiyarka nake umartar ka a karo na biyu. Ka fita daga sabgar Sa'ida idan kana so ka yi albarka a rayuwarka.
Ajiyar zuciya ya sauke jiki a raunane tare da faɗin, Umma, ki taya ni addu'a akan abin da ke damuna a cikin zuciyata. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin cire ta daga cikin zuciyata.
Ta ce, to shikenan Khalid, zan ci gaba da yi maka addu'a, sannan ina so ka auri Jamila 'yar ƙanina Garba.
Ya dube ta cikin wani irin yanayi tare da faɗin, Ummatu, ki ajiye maganar Jamila a gefe, ni bana ra'ayinta.
Ta ce, Khalid.
Tuntuni fa na fahimci cewa baka ƙaunar dangina, ka fi ƙaunar dangin mahaifinka. Yanzu me aibin Jamila? Ka san dai ta fi Sa'ida kyau.
Sannan kuma daɗin daɗawa ga ta yarinya mai jini a jika daidai da kai.
Ya ce, Umma, kin san shi so babu ruwansa da wani kyau ko nuni.
Dukkan Jamila ba ta burge ni kuma ba na jin santa ko kaɗan a cikin raina.
Ta ce, ni dai umarni nake baka ba zaɓi ba, saboda haka idan kana so ka yi albarka to ka bi umarni na.
Ya jima kansa a sunkuye a ƙasa kafin daga bisani ya ce mata, to shikenan Umma, zan bi umarninki, zan yi abin da kike so.
Murmushin jin daɗi ta ce, insha Allahu kuwa za ka yi alfahari da auren Jamila. Shiru ya bai ce mata komai ba. Ta ce, ga ruwan shayi na a flas, bari na kawo maka awara da sauran kayan shayi. Ya ce, na gode umma na. Fita ta yi daga ɗakin ranta fari sal, babu shakka za ta yi farin ciki idan al'amarin nan ya tabbata.
Tirikwata ne a jikinsa, sai kawai ya sanya ƙaramar t-shirt ya fito daga ɗakinsa a daidai lokacin da kawai ya fito daga nasa ɗakin da shirin tafiya kasuwa.
Ɗan risinawa ya ce, kawu, barka da asuba. Ba tare da ya kalle shi ba ya amsa da barka dai, ya ɗaga labulen ɗakin Ummatu yana mata magana. Ganin haka ya sa da sauri ya fita daga gurin. Gwaggo na ƙoƙarin fitowa daga ɗakin ya shiga ta ce, ai dama yanzu nake maganar ka, ina cewa ko da kaina zan shiga gurin naka na duba ka, na ga baka shigo mun gaisa ba. Ɗakin ya shiga babu walwala a tare da shi ya ce, na ɗan yi bacci ne. Ta ce, ko da na ji ni ma na ce ko baccin kake yi, to zauna ga guri mu gaisa a nutse. Gefenta take karkaɗe masa tana marmatsar da abubuwa, sai ka ce basarake ne zai zauna a gurin.
Hankalinsa a kanta, sai kallonta yake yi tana kan gado tana bacci ba tare da ta san ya shigo ɗakin ba. Gwaggo ta lura da irin kallon ƙurillar da yake yi mata, sai duk jikinta ya yi sanyi.
Ita kam wannan jaraba ta ishe ta, washin wani irin so yaron nan yake wa Sa'ida. Labari take bashi wai dan duk ta ɗauke masa hankali, jinta kawai yake, amma gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa baya kanta, yana can tunani a kan Sa'ida, duk da ya san ya game mata illa, amma yana bala'in kishin Alhaji Nura a kanta. Shi kaɗai yake so ya ci gaba da dabdala a wannan ramin, amma wani ƙaton banza ya shigar masa gona.
Gwaggo haushi ya bata ganin ya ƙi barin abin da yake yi, ta ce, ni kan ban taɓa ganin marar zuciya irin ka ba. Sumar kansa ya shafa babu sukuni tare da faɗin, me na miki kuma?
Tsaki ta ja ta ce, tun da ka shigo kake kallon Sa'ida alhalin bacci take. Ni ko gaisa ba mu yi ba, hankalinka gaba ɗaya na kanta. To kai dai ka kiyaye kada jefa kanka a matsala, domin na ga idanuwanka sun yi ja. Murmushi yana kallon ta ya ce, wa ya ce miki ita nake kallo? Ta ce, ai makauniya ce ni. Dariya ya sa yana sosa kansa ta ce, ka karya kumallo? Girgiza kansa ya yi ta ce, to bari na zuba maka abinci. Ya ce, gwaggo, ba zan ci abinci da safe ba, ki bani ruwan shayi.
Gwaggo ta ce masa, a'a, ni yau kunu na sha, ruwan shayi ka tambayi mahaifiyarka. Ya ce, oke, na manta ma akwai ruwan shayi a ɗakina a flas, idan na sha na zo na ci abincin. Gwaggo ta amsa masa da to shi kenan.
Ɗakin da ya shiru na minti 2 ya ci gaba da satar kallon Sa'ida ta ƙasan ido. Gwaggon ta kalle shi tana girgiza kanta hankali ta ce, ka san abin da yake faruwa ko? Girgiza kansa yana ɗan yamutsa fuskarsa ya ce, sai kin faɗa. Juya ta ta ɗan kalli inda take kwance ta dawo da hankalinta kansa ƙasa ƙasa ta ce, ai ga irin ta nan. Ta guje ka ta auri wanda take so, gashi nan tana fuskantar matsala a gurinsa da matarsa, ya hana ta koma gurin aiki kuma baya biya mata buƙatar ta. Jim yayi yana kallon ta kafin ya ce, gwaggo, ban gane baya biya mata buƙata ba. Waiwayawa ta yi ta sake kallon inda take kwance, ta yi ƙasa da murya ta ce, buƙatar ta ta gurin auratayya mana, wai baya son haihuwa shine yake inzali a waje, ma'ana yana zubar da ƙwayoyin haihuwarsa. Cike da mamaki yake kallon ta, tana so ta ƙara tabbatar masa da maganar tashi ne zaune duk sai suka diririce, musamman gwaggo da gaba ɗaya yanayin ta ya nuna na marasa gaskiya.
Yanayi kamar ban fuskanci abin da suke ba, na tashi na miƙe na fita daga ɗakin. Brush na yi na dawo ɗakin na tarar da su suna wata hirar.
Ta kalle ni da faɗin, ga kayan karin kumallo nan. Ba tare da na ce mata komai ba na hau buɗe kwanukan. Ɗakin ya shiru na minti 2 kafin na ji sautin muryarsa da faɗin, kin tashi lafiya? Kaina a ƙasa na amsa da lafiya lau. Gwaggo ta ce, kina bacci ɗazu da safe aka kira wayarki. Kin san ni ban iya ɗauka ba, shi yasa na barta ta katse. Hannu na miƙa na ɗauki wayar ina dubawa, Alhaji Nura ne, sai na ji wani sanyi a cikin raina. Text ɗin shi na gani, da sauri na shiga ina dubawa. Haƙuri yake bani akan abin da ya faru, wai na yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, kuma idan an jima zai zo ya ɗauke ni.
Zuciyata ta yi sanyi kaɗan, amma dai duk da haka idan na koma sai na nuna masa ɓacin raina. A natse na ce, "Gwaggo, Alhaji Nura ne yake ba ku haƙuri akan abin da ya faru, ya ce insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, kuma an jima da daddare zai zo mu tafi." Ta bakinta ce ta ce, "Ai sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha saboda murna."
Kallanta na yi ta gyaɗa min kai da faɗin, "Eh mana, kin ga ai kuka da damuwa ya ƙare tunda a nan akan ƙaya kike."
Takaici ya hana ni ce mata komai, kawai na ɗauki kofin kunu na fara kurɓa ina duba wayata. Kwatsam na ji maganarsa a kunne na.
Anti Sa'ida, idan kin koma gidan mutumin nan, waye zai ɗauke miki buƙatunki na yau da kullum?
Babu walwala a tare da ni nake kallon sa, shi ma ya ɓata rai da faɗin.
Eh mana, kin kawo ƙararsa akan baya biya miki buƙatar ki ta aure, sannan kuma baya son ya haihu da ke. Me ya amfanin zama da shi a haka, ko dai kwaɗayin kuɗinsa kike?
Na ɗan dinga jin wani irin gumi mai zafi na tsatsafo min a jikina, shin ko da ma maganar da suke kenan? A lokacin da na tashi na ga sun nuna alamun rashin gaskiya. Yanzu Gwaggo, me amfanin yin wannan maganar da Khalid? Me ya shafe shi a ciki da har zaki zauna kina faɗa masa halin da nake ciki a gidan aure na? Shiru ta yi bata tanka min ba. Na ji wasu hawaye masu zafi suna ƙoƙarin zubo min. Na kalle shi raina a ɓace na ce, "Wato dai baka ji gargaɗin da mahaifinka ya maka ba ko?" Cikin rashin tsoro ya ce, "Ai magana ta wuce, Anti Sa'ida, na rabu da ke, ki je ki rayuwar aurenki."
Wannan magana kuma da kika ga na yi miki ba na yi miki ne da wata manufa ba. Ina jin tausayin halin da zaki shiga ne a rayuwar aurenki nan gaba.
Na ce, "To ina ruwanka da dukkanin halin da zan shiga a gidan aure na? Bana so kana sa bakinka akan al'amuran da suka shafe ni, ka tsaya a matsayinka." Tawo bakinsa ya ce, "To shikenan anti babba, na daina saka bakina akan abin da ya shafe ki tunda ba kya buƙata." Na ce, "Hakan shi zai fi maka alkhairi." Shiru ɗaki yayi, kowa yana sabgar gabansa.
Gwaggo, kin san wata yarinya Jamila 'yar kawo Garba ƙanin Ummatu?
Da sauri ta ce, "Eh, ƙwarai kuwa na san yarinyar, ko ba wata 'yar fara siririya ba?"
Ƙwarai kuwa, ita ce Ummatu take faɗa wai na nemi aurenta.
Gwaggo ta rangwaɗa buɗa tana washe baki da faɗin, "Kai, alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan al'amari. Tabbas wani hanin ga Allah baiwa ne. Khalid, ni ma na goyi bayan ka auri Jamila domin ta cancanta." Murmushi ya ce, "To shikenan Gwaggo, ku ci gaba da yi min addu'a akan Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ta amsa da amin ya rabbi. Gaba ɗaya ji na kasa nutsuwa a gurin, jikina ya bala'in sanyi jin maganar da suke yi. Fita na bar musu ɗakin, na zauna bakin soro ina duba-duba a wayata, gaba ɗaya na rasa abin da yake min daɗi. To ko da kawu ya dawo da yamma na faɗa masa saƙon Alhaji Nura, sai ya ce, "To alhamdulillahi, dama jiya na faɗa miki cewa yau ne ƙarshe idan bai magana ba. Za mu tattauna da Alhaji Samsu, to tunda ya ce zai zo ya ɗauke ki, zan zauna zaman jiran zuwansa." Na ce, "To shikenan kawu." Bayan sallar isha Alhaji Nura ya fakin ɗin motarsa a ƙofar gidan, ya fito daga motar cikin lafiyayyar shadda sai meko take, yana baza ƙamshin turarensa.
Khalid da ke zaune cikin abokansa ya ɗauke kansa ya daina kallon Alhaji Nuran. Ko da Alhaji Nuran ya ƙaraso gurin da suke ya yi musu sallama, Khalid ɗin bai amsa ba, su Salim ne suka amsa masa. Ya dubi Khalid ɗin da faɗin, "Ko za ka kira min Sa'ida?" Ya ce, "Alhaji, ka kira ta a waya mana."
Ya duba wayar a hannunsa da faɗin, "Tun kafin na ƙaraso nake kiran wayar ta bata ɗaga ba, maybe tana wani uzurin ne." Jim yayi na minti 2 kafin ya miƙe ya shiga gidan. Lokacin na fito daga wanka ya tsaya yana kallo na, tsaki na ja zan wuce shi ya ce, "Sai ki maza ki kimtsa, wancan lusarin mijin naki ya zo yana jiran ki a waje." Uffan ban ce masa ba, na wuce shi na bar shi a gurin a tsaye, ɗakin na shiga a gurguje na soma shirya jikina. "Mijin naki ne ya zo ne?" Gwaggo ce ke magana, tana zaune akan dadduma da carbi a hannunta. A natse ce mata, "Eh, shi ne ya zo yanzu." Shiru ta yi bata sake tankawa ba har na gama abin da nake na fita daga ɗakin. Yana tsaye a soro, ƙamshin turarensa duk ya game gurin. Babu walwala a tare da ni na gaishe shi, sai na ga ya saki fuskarsa yana amsawa, sai kallo na yake yana murmushi. Shiru gurin yayi na 'yan mintuna kafin ya ce, "Sa'ida, ina fatan kin yi haƙuri kan abin da ya faru tsakanina da ke. Sharrin shaiɗan ne, kuma bana fatan wani saɓani mai muni ya sake haɗa mu." Murmushin takaici ne na ce, "To na ji daɗin maganarka, kuma ina fata har cikin zuciyarka kake maganar, domin ni tunanina na dawo daga rakiyarka." Dan murmushi yayi yana kallo na ya ce, "Kada ki damu Sa'ida, wannan magana har cikin raina nake yi miki, insha Allahu zan gyara kuskure na." A jiya zuciya na sauke ina jin sassauci a cikin zuciyata na ce, "To ya maganar aikin nawa?"
Shiru ya yi kansa a ƙasa kafin ya ce, "Sa'ida, ki ajiye maganar aiki a gefe.
Bana buƙatar matata ta riƙa yawo a gari kwata-kwata, ina da kishi mai tsanani.
Na buɗe baki kenan zan yi magana, kawu ya shigo sauran. Ganin mu a tsaye sa ya tsaya, babu yabo babu fallasa suka gaisa a tsakaninsu. Kawu ya ce, Alhaji, ai tun shekaran jiya muke tsammanin zuwanka, shiru babu kai babu labarinka. Cikin jin nauyi ya ce, Malam Ibrahim, a gafarce ni, wallahi uzurruka ne suka yi min yawa. Kawu ya ce, to babu laifi, ya Allah ya taimaka. Ya amsa da amin ya Allah. Kawu ya ce, Sa'ida ta zo mana da magana tana kuka, wannan dalilin yasa na ce ta yi haƙuri a saurari zuwanka domin kai ma mu ji ta bakinka. Ya ce, Malam Ibrahim, ɗan saɓani ne muka samu ni da ita, wanda ya sanya ta yanke hukuncin zuwa gida. A gaskiya lamarin bai yi min daɗi ba ko kaɗan. Kawu ya ce, yanzu kana nufin dama ba kai ka ce ta zo gida ba? Ko kunya ta bai ji ba ya ce, ƙwarai kuwa, ni dai ban ce ta zo gida ba, na yi mata faɗa da nasiha akan abin da ta yi min na rashin kyautawa. Kawu ya juyo da sauri yana kallo na a lokacin da nake mamakin ƙaryar da mutumin nan ya shirga da girmansa da komai, amma baya jin kunyar ƙarya. Kawu ya ce, Sa'ida, ina gargaɗi akan duk irin saɓanin da zaki samu da mijinki. Kada ki sake cewa zaki dawo gida. Ki zauna ki bashi haƙuri ku fuskanci juna. Aiki kuma tunda ya ce baya so sai ki haƙura. A sanye na ce, to shikenan kawu, duk abin da ka ce haka za a yi. Ya juya yana kallonsa da faɗin, Alhaji, a ƙara haƙuri da lamarin mata, don Allah ku zauna lafiya da iyalanka. Ya amsa da amin, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kawo daidaito da zaman lafiya a gidana. Cikin farin ciki kawu ya ce, yanzu za ku tafi kenan? Ya ce, eh, ƙwarai kuwa. Ya kalle ni da faɗin, ki maza ki je ku yi sallama da mutanen gidan, yana tsaye yana jiran ki. Amsa na yi da to kawu, da sauri na shiga gidan domin ɗauko jakar kayana. Yana dogare a bakin ƙofar ɗakin gwaggo suna magana na shiga gidan har na ƙarasa bakin ƙofar bai kauce min hanya ba. Sai da na masa magana tukunna ya ɗan matsa hanyar, na duba na ga bata da space gurin wucewa, jikinmu zai iya haɗuwa. Kallonsa na yana duba wayarsa, ya wani murtuke fuska, na ce, Khalid, ko baka ji ne, ka matsa ka bani hanya na wuce. Gwaggo da sauri ta ce, ke kam Sa'ida kin fiye neman fitina. Wace hanya zai baki bayan wacce ya matsa miki? Na ce, Gwaggo, duba da kyau ki gani, a bakin ƙofa ya tsaya, hanyar ba za ta ishe ni ba. Gurin take kalla kafin ta ce, jarumi, ba ta guri ta wuce, kada ta yi maka wani sharrin. Ba tare da ya ce uffan ba ya shiga ɗakin ya zauna a kusa da ita suka ci gaba da magana. Kallonta na yi da jakar kayana a hannuna na ce, Gwaggo, ni zan koma. Baki a buɗe ta ce, ke kaɗai za ki koma ɗakin naki babu ɗan rakiya? Kuma saboda ke kike iko da kanki ba za ki tsaya kawun ki da su tattauna magana ba? Na ce, Gwaggo, yanzu aka kawu da Alhaji suna tare kuma sun tattauna duk maganar da ta cancanta. Shiru ta yi tana kallo na kafin ta ce, ashe ni ban isa ya shigo ya gaishe ni ba kenan. Tunda ta faɗi wannan magana na san neman magana take, sai kawai na kama hanyar fita ba tare da na ce mata komai ba. Ta ce, ai shikenan, Allah ya saba halayya, sai ki ci gaba da haƙuri tunda ke kika za ga za ki iya. Shiru na yi mata na sa takalma na gurin Ummatu na nufa na yi mata sallama na fito. Khalid kuwa kasa sukuni yayi, ya rasa abin da ke damunsa, kishi mai zafi ya dinga taso masa. Gwaggo da ta fuskanci yana cikin damuwa sai ta dinga rarrashinsa, tana tausar zuciyarsa, jinta kawai yake da kunnensa amma sam baya fahimtar abin da take faɗa. Tun a mota yake jana da hira, ni da jinsa kawai nake da kunnena, don na kasa sakin jikina da shi. Kafin mu shiga gidan sai da ya tsaya ya sayi kaji da yogurt masu sanyin gaske. Anti Murja ita da yaran suna zaune a falo suna kallo, muka shiga muka same su. Babu yabo babu fallasa ta amsa gaisuwa ta, gaba ɗaya ta rage walwala, ko me dalili oho. Ni ma ban wani zauna a falon ba, na miƙe da jakar kayana na buɗe ɗakin na shiga. To har na yi shirin kwanciya bai shigo ba, raina ya ɓaci sosai san don ko da ya shigo ɗakin sai da ya fahimci hakan, sai da ya shiga bani haƙuri yana inda inda. Na ce, Alhaji, wala idan ba kai da gaske ba, Anti Murja za ta kai ka wuta. Gaba ɗaya na lura tsoronta kake ji, shin wai ita ce take auren ka ko kai ne kake auren ta? Bata rai ya ce, Sa'ida, kada ki faɗa min maganar banza mana, ni akwai wata mace da ita isa na ji tsoronta? Kallonsa na ina mamakin sa, ya ci gaba da bambami yana kumfar baki. Cikin zuciyata na ce, ni ka raina na ai shi yasa ka zauna kana min masifa. Ita Anti Murja da yake kana tsoronta ai ladabi kake mata. Ajiyar zuciya na sauke na ce, ka yi haƙuri don Allah, faɗan ya isa haka, na amince kai tsayayyen namiji ne a gidanka. Shiru yana kalla yana ƙoƙarin cire rigar shaddar jikinsa. Kallonsa nake, wani irin feeling na taso min.
Ya miƙe ya nufi toilet, na ce yau kenan an ga damar yin wanka a ɗakina. Ina zaune ina saƙe-saƙe ya fito da babban tawul a jikinsa, na ƙara jin komai nawa na ƙaruwa. A zahirin gaskiya Alhaji Nura yana da siffa ta mazantaka, wanda dalilin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni sha'awar aurensa, domin ya cika namijin da kowace mace za ta yi sha'awar aurensa. Jallabiya da gajeren wando ya sa ya juyo yana kallo na da faɗin, ki buɗe ledojin da na shigo miki da su idan kina buƙatar abinci. A sanyaye na ce a ƙoshe nake, bai ce komai ba ya kashe hasken ɗakin ya hayo gadon. Yau dai ya yi dogon zango a kaina wanda har ya sa na saki jiki da shi, kafin na yi aune ya fusge jikinsa daga nawa ya rubda ciki a gadon yana turje-turje. Kuka na sa na rarumo shi, murya na rawa na ce ya kake tauye min haƙƙi ne Alhaji, wannan wace irin rayuwa ce? Don Allah ka biya min buƙata da kar ka jefa ni a cikin masifa. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta, ni ce taku a kullum Faridan Abba.